Ga dambanan Alasan Bagon Garkuwan Bagon 'Yan Sanda tsakanin Junior Ramadan da Alasan. Za a taka wannan dambe yanzu nan.
Wannan dambe yanzu.
Wannan dambe yanzu nan za a fafata shi yanzu nan.
Alasan kuwa ya tare yana dariya.
Alasan kamar a ilaha illallahu. To, yau haka kuka mana. Ko turmi ɗaya ya kamata a mana, ai da mana turmi ɗaya ai. Ko turmi ɗaya da an mana ai sai mu zauna mu ma mu nan samu. Ba za a yi. Oke, to ba da bosa yawwa. Na gode. Eh, ka ba shi me? Kai ya cire ta, ya cire ta wallahi.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, akwai final tsakanin Alasan Garko Bagon Shagon 'Yan Sanda da shi da Shagon Auren Tonga. Ranar Asabar idan Allah ya kai mu, akwai wasa na neman na uku tsakanin Manu da shi da shi Ramadan kuma again. Yawa wanda ya gaji ya wani shi ne 250,000, ba wasa ba ne. Na ɗaya wanda ya buge yana da 500,000, wanda aka buge yana 250,000. Neman na uku tsakanin Manu Bala da shi da Junior Ramadan.
Ranar Asabar kenan.
Yawa, Allah ya kai mu ranar Lahadi, za a gargare ta, za ta zo ƙarshe. Jami'an gwamnati manya-manya za su haɗu a gidan nan idan Allah ya yarda. Mun faɗa, mun sake faɗa, don ban naira miliyan 10 wanda aka yi ɗauki sponsor duka, an ɗauki sponsor na kuɗin mota da wurin abin da shi dai tashi 10 miliyan. Na biyu, na ɗaya yana da naira miliyan 2, na biyu yana da naira miliyan 1, na uku yana da 500,000, na huɗu yana da naira 250,000 da kyaututtuka da sauran wannan za su tashi kimanin naira miliyan 5. Kuma naira miliyan 5 kuma wanda aka riga kai sponsor ɗin waɗansu, kamar yadda suka zo su shida nan suka rage, kowa an ba shi naira 100,000 100, wani 150,000, shi ne tashi 10 miliyan. Don muna tunanin waɗansu waɗanda ba su gane ba, wanda ba za su kuma su gane ba, wanda kuma ba a cikin sport suke ba, suna ɗan wasu maganganu cewa an bada wai an sa 10 miliyan, za mu ga ta yadda 10 miliyan za su fito. To idan karatu za ka koma makaranta, ka sake makarantar wasanni. An ce sponsor duka wasan zai tashi 10 miliyan, kuma an lissafa yadda za a yi da 10 miliyan ɗin, sai ka na kuma da sauran gyare-gyare da sauran da aka ce 10 miliyan. Don haka idan baka yarda da wannan ba kuma ka je ka duba kalandar fasta da aka yi, an yi fastoci an sa daban-daban, an faɗi yadda za a kashe kuɗin nan. Idan baka gani to ka ga kuɗin ka gani. Yau kana magana cewa ai sai an ga ta inda za mu da 10 miliyan, mu za mu faɗa mu cika idan Allah ya yarda, kuma ba za mu ce a'a, ba za mu yi ƙarya ba, ko mu fata idan Allah ya yarda mu yi ƙarya. Sannan a jihar Kano za a yi damben sarauta idan Allah ya kai mu wannan shekarar. Ko mutum uku ne, mutum uku ne aka ce za su yi damben sarauta, za su yi dambe. Kuma idan Allah ya kai mu, mota za mu sa da takobi don mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu ya haɗa mu da hakimin ba da za a ba mu komai da muke so, kuma za a yi wannan wasan idan Allah ya yarda. A jihar Kano dai muna tunanin an ba da mota ɗai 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 a jihar Kano ta kai guda 22. Za ka kuma za mu ce mun an ba da mota ko an ba da mashin ko an ba da wani abu ba. Muna da fatan alkhairi, muna fatan kuma a samu wanda zai fi mu ma zuwa gaba. Yauwa, ba mu taɓa yi ko mu ce mun bayar ba, Allah da kuma za mu bayar. Muna fatan Allah ya sa mu dore haka, kuma Allah ya kawo mana waɗansu shugabanni wanda za su ɗora bisa abin da ake yi. Muna fatan alkhairi.
Tashi. Kamar daman sun san juna, wani kowa na tsoron kowa. Kuma wannan dambe ba a taɓa yin sa ba fa. Eh, na Jabar Kura ya tashi. Ya sumar, ya sumar, ya sumar. Shagon Jafari ya yi tashi mai mugun kyau. Ya kai farmaki mai zafi.
Ya halimuri mu murza.
Ya halimuri mu murza, ya murza kambunsa wallahi, kuma ya tashi da ƙarfi. Wato wannan dan Maiduguri ne wannan Shagon Jafarin. Shi kuma wancan Bagobiri dan Sabon Birnin Gobir ne.
Ya halimuri.
Wani wani ƙara tashi ba ya faɗo wata ya fito ko babu Zayyano, ka ɗaura hannunka gani gani, ka ɗaura hannunka.
Ya.
Taso ba irin tashin da yake shi ake masa. Wallahi irin tashin da yake shi ake masa. Mu murza ya murza. Mu murza fa ya murza. Ya halimiri mu murza ya tsallako. Ya sha ruwa ya dawo. Inda shi ne ya kai farmaki guda biyu masu kyau. Ma'ana shagon Jafaru Kura kenan daga ɓangaren kudu. Bagobiri har yanzu daga ɓangaren Gurmaɗa bai kai farmaki ko ɗaya ba. Har yanzu dai a turmi na biyu mu murza fa yana addu'o'i, yana shirin murzawa.
Gaishe ka Bagobiri. Gaishe ka Bagobiri. Jami'a iyaka dambe. Jami'a iyaka dambe. Jami'a iyaka dambe. Kasan ƙungiyoyin dambe duk sun rikice. Wannan
Wato ya halimiri mu murza ya ƙara murzawa. Ya ƙara murzawa, ya halimiri mu murza ya murza kambinsa wallahi. Inda ya sumar da Bagobiri na Gurmaɗa. Ga su nan dai kuna kallon sa, Bagobiri dama tun wannan farkon dambe ya nuna shi baya irin damban bare-bare. Shi kuma Wurkilili shi ma dai fa gwani ne kuma jarumi ne a ɓangaren dambe, ka gani ko? Wato Dogon Bagon Zayyanin ya iya lissafi ɓangaren dambe. In dai zaɓa sai ya dafa ya cire masa hula garin dafa kai. Ka ganta nan, na gaya ma Dogon Bagon Zayyani in dai lissafi ne a ɓangaren dambe.
Wallahi lissafi yake.
Gashi dogo, gashi da iya kauce ma duka.
Gashi nan. Na ga muku Dogon Bagon Zayyana akwai sabon lissafi ba. Gashi nan.
Kai!
Kima ma hannu.
Lalle dambe makaranta ce in ka iya lissafi.
Lissafi ne ba. Ha.
Ban taɓa ganin dambe irin wannan mai kyau ba. Miƙa hannu yake sai ya dafa. Za a sha ruwa a dawo da shi da Wurkilili a ci gaba da wannan dambe domin kowa ya ƙara ɗauko lissafi. To ga dambe nan tsakanin Dogon Bagon Zayyano, an dawo da shi da Wurkilili, shagon na ɗan digiri.
Ka saurara. Ka san shi wancan?
Wato wannan da a ɓangaren Jamus yake, sai in ce da irin damban Autan Mamman yake yi, amma dai gurin maɗa ne. Ko da yake Dogo Mai Takwasara ma shi ma irin wannan damban yake yi, ina ganin. Wato Dogon Bagon Zayyanu.
Yau ɗin nan na shigo, ni na bakon Kano ne, bakon ƙungiyar damben Kano.
Wallahi ya gama da kai.
Jama'a, nawa ne kuɗin mota zuwa Gombe?
Ga fatan nan kuna kallo.
Nawa ne kuɗin mota zuwa Gombe? Abu da gaskiya kana ƙari da Allah. Yawa. Yawa rikita ta faɗe faɗe gaskiya nawa ne? 8,000. To zo nan. A ai kafin a duka damben a bashi kuɗin mota.
Haka take.
Gaskiya ne.
Haka take.
Ai idan ta ɓaci kaga sai ka hau mota.
Ai gane.
In kuma ta gyaru a maka masauki Musa.
Wato ya tsaye da shi ba wannan damba nake ga muku, amma Wurkilili da ƙoƙari da ƙarfin hali a haka yake kai duka domin baya buƙatar.
Wallahi kai ba Allah Musa na fasa. Wallahi na fasa. Ah, to za ka mai bakin ciki. Ah, to kuɗi ya gane. Sai in fasa kai na ma fasa. Wallahi na fasa. To
Ai ana mai kayan a ga aiki ne sai a cika.
Musa, irga gani nawa ne tsakaninka da Allah. Kar ka cuce ni fa. Kar ka irga biya ɗaya.
Rabi za a bashi.
8,000 ko?
Wato Wurkilili fa ya kafa ya tsare shi, kuma Dogon Bahagon Zayyano har yanzu yana nan yana faman target, amma abin da ya ci tira har yanzu.
Idan ka buge shi.
Dogon Bahagon Zayyano fa Yana buƙatar madafa, har yanzu madafa ba ta samu ba. Wurkilili kuma yana ta faman neman sa'a domin yana ta kawo farmaki kala-kala daban-daban har yanzu dai.
Za ja'a nasrullahi.
Wato wannan damba dai bata kisa ba a haka, ga ta nan.
Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wani tima da 10,000, 10,000. Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.
Wallahi bakon nan ba da zafinsa ya zo.
Haƙori wanda ana ganin cewa
Bako ne, ana mai kallon gara, ana mai kallon bako, gashi fa ya zo ba da wanda ya fara sai a yi kullum.
Bakon magashi ya iya takun dan ba. Wannan bako ne ya zo daga
Wallahi banda gas fa, wallahi banda gas. Na da Allah banda gas.
Wato a yi kullum.
Bako ba a san halinsa ba amma
Bako ba a san halinka ba, ba kude ne.
Ai kullum ya gasare. Wallahi, wallahi ya gasare.
Eh.
Ye ga bakon nan ba habba.
Wato ba bakon nan, eh, mai kafa ne, ya tafi golaye, ya tafi golaye. A'udhu billahi, subhanallahi, ya sumar da shi a maraina. To dai a yi kullum fa yau ya ga ta kansa. Wato ba bako ya zo da sabon yanayi saboda an masa abin da yake yi. To ga damban nan dai an ƙara dawowa inda dai shagon na Yalwa ɗan mai keke ya tsara ma kuɗi. To ga damban nan dai yanzu dai an dawo inda an harbi marena, an je an sha ruwa, an yi kanikanci.
Zan karɓa.
Wato fa in kai wasa a yi kullum, bako zai maka aiki, saboda bakon yanayin shi ba wanda za a yi mashi shiga sauri ba ne.
Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah. Ko wace bai faɗuwa mai wura.
Zai yi kafafa.
To ai kullun ya je mata haƙƙi.
A yi kullum fa ya ɗauka abun nan wasa ne.
Ana ganin kamar ba zai iya ba, amma wallahi an kai ruwa ranar shagon ne ba. Ai nan ba. Shagon ne ba. Shagon ne ba. Shagon ne ba.
Wato shagon Nero fa.
Shi nan ba. Ha. A dai nan ba.
Shagon Nero fa ya fara jin, ya fara gane ina ya zo fa, kuma ya iya kauce ma duka.
Shagon ne ba. Gashi nan dai. Shagon ne ba.
Wanda jifa shagon Nero fa.
Shagon ne ba.
Shagon Nero fa ya ki faɗuwa.
Gashi nan dai.
Shagon Nero ya ki faɗuwa ba, wallahi ya ki faɗuwa. Aiko shagon Nero ya yi ƙoƙari, ai kullum ya buge shi da kyar da kyar, ya lallaba ya samu ya sanda masa hannu. To ga dan bana Bagobiri yana son ɗaukar fansa, yana son ɗaukar fansa. Wallahi ya sumar da Bagobiri. Bagobiri ya samu 2-0 a wannan dambe. Wato hannun garkuwar Ramadan fa ya fara dawowa fa. Ranar can ya buge biyun Sama'ila, yanzu gashi ya buge Bagobiri, hannun garkuwar Ramadan ya fara dawowa. Yawwa, za a baka kuɗinka.
Za a ba kuɗinka a cika ma 10,000.
Ƙwarai kuwa, kuma 10,000 ake sayarwa.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. A bayan ma da goman ka a ƙara ma 10. Amma kuma ka faɗi tsakaninka da Allah. Za ka maganin ulsa wani tima da 10,000, 10,000. Gaskiya maganin nan bai yi ne, ya kaga tsada.